Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma.
Daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan Kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina. Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Assalamu alaikum. Sannu malam.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina yini malam?
Lafiya kalau. Lantana.
Na'am malam.
Wai ke ce kika zo kika durƙusa har kike gaida ni?
Malam, yanzu ai na yi hankali.
To Allah ya sa mai ɗorewa ne. Wannan kuma fa, na ganta ga ta da alama dai kai wannan dai da alama dai baƙuwa ce. Na ganta da uniform irin na makarantarmu. A ina take?
Malam, gurinka muka zo. Dama makarantar za ta shiga ita ma.
To, makaranta za ta shiga? To daga ina take?
Ina ruwanka daga inda nake? Kaga malam, in za ka ɗauke ni kawai ka ɗauke ni. Ina ruwanka daga inda nake?
To yanzu ma ke dai Lantana ke baki taɓa zuwa da abin kirki ba. Ke haka kike? Mera ta tafi Mera ta dawo? Na shiga uku. To a wani gida take ita?
A gidan su Mira take. Autar su ce, autan mamansu.
To in banda abinki, ai ita makaranta ba a shigarta da wani, ba a shigarta haka kawai sai da wani jinjimi ko uwa ko uba ko wani wanda zai ɗauko ka ya zo ya ɗauko ka ya saka.
Haka ni ita ce jigon.
To.
Ni ce nan uwar tata kuma ni ce nan uban nata.
Ita ce uwarki, ita ce ubanki? To. To. Ke ce uwarta, ke ce ubanta, ke ce zaki sata makaranta? To ke kai ni ba shashasha ba ne ba. Ba za a ɗauke ta a makarantar a haka ba. Haka za mu zo mu kawai makarantar shi kenan haka za mu wannan? Ba za mu ɗauke ta daga makarantar ba. Ku tashi ku ban guri, ba za a ɗauke ta ba.
To wallahi tallahi ko kana so ko ba ka so wallahi sai ka ɗauke ni a makarantar ka, wallahi sai ka ɗauke ni.
Ba dole ma ka sa ta ba, dole ne sai ka sa ta a makarantar nan.
Ga uban da ya isa hana ni shiga makarantar, wallahi sai na shiga.
Dole ne sai mun shiga.
Wallahi sai na shiga.
Oh, kai jama'a, tsoro na Allah, tsoro na wannan yarinya. Ban san me za ta aikata ma gidan nan bayan bana nan ba. Kai jama'ar annabi, yanzu ba ni ba kwanciyar hankali, ni ban haifa ba. Kawai a zo a ɗora min bala'i. Kai.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema?
Kanya ma ba za ki samu ɗan ƙaramin kwano ba ko ki saka ɗan kwalin ki sai ki ɗauki wannan buhu. Ai miki girma buhun nan.
Ciko shi zan. Na ciko shi kin ga sai mu daɗe muna sha. Ko ba ki sha ba?
Ha, zan sha mana.
Ah, kan ji kamar kin yi wa.
A'a, zan sha. To yanzu tunda tafiya ki kawo da kyan. Je ki ma aya aya. Wani yan nan anya ba ta da aljanu kuwa?
To ga sunan. Ɗaya. A'a. Kai. Haba Jummai. Haba Jummai, ke da muka yi zaki dawo yau kuma sai yanzu nake ganin tawowarki? A'a. Gidan shida. Uku. Aka cire biyu. Tara. Jummai, in baki kawo kuɗin nan maza maki rashin mutunci wallahi. Alƙur'an zan mai da ke agwagwa Jummai. Ga ta nan. Ko? To. Haka ne. Gidan shida. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Na'am, Allah. A kai. To shigo mana. Zauna, bismillah. Eh, wannan wallahi ta magama ce ta kamun atamfa jiya, jin daɗin aikin da na mata. Ta magama.
Masha Allah.
Kin san ta magama?
Abubuwa sun fara kyau.
Ta magama. Ba a faɗan suna, abin sirri ne.
Ana aikin kenan.
A muna bugawa. Kin san mu ba wasa kullum agogo ma haka ya ganni wajen aiki. Ko bacci ba na yi, rutsa ba na yi. Kullum aiki.
Abin sai da haka.
Wallahi.
To.
Ina jinki.
Abin da ke tafe da ni.
Na'am.
Yaya lafiyar Mero take? Dan Ladidi hankalinta gaba ɗaya ya tashi.
Ai ta kwantar da hankalinta, Mero tana nan Tana nan a dabalaka. Can na sa aljani na baya ɗauke ta kai ta bayan bangon duniya. Can inda matan maka suke kai nika. Tana can a kwance, hankalin ta kwance. Tana can.
Oh Allah.
Eh.
Ita ne gaba ɗaya hankalinta a tashe wallahi.
Ta kwantar da hankalinta, ba komai. Tana can tana huta ta da balaka.
To akwai wata aminiya ta.
Na'am.
Sunanta Halima. Ta ce in kawo ta wurinka, amma ita ba ta buƙatar wankan jego.
Dan Allah gafara ta, shirman banza, shirman wofi. Ai duk wacce za ta zo sai na mata wankan jego. Ta shiga in sallata shi ne kawai aiki. Ka muke ta dalla tashi ki tashi ki bani guri dalla.
Malam. Malam.
Kin ga da Allah tashi tashi ki bani guri. Tashi, duk wanda ba za ta zo in mata wankan jego ba, ni bana tare da ita.
Harkar nan fa kasuwancin mu ne.
To kuma shikenan, in kasuwancin mu ne shikenan sai a rinka wannan? Ba za ta zo in amfana ba?
Wani abun ba da kama yake.
Da Allah tashi ki bani guri da Allah. Sunana Malam Amfana. Kin ga dole in ta zo na samu kuɗi in amfana. Ke ma in zaki amfana sai ina amfana. Kuma tunda kin iya da amfana in amfana ruwanki, tashi ki bani guri da Allah. Tashi. Tashi da Allah ga ke bani guri da Allah. Tashi ki bani guri.
To malam, wannan ɗin fa.
Dan me? Ke kika siya kika kamun? Nace ta magama ce ta kamun, ta magama ce ta kamun wannan kayan.
Ina ka so na?
Ba zan baki ba, tafi ki bani guri.
Za mu haɗu ne.
Eh, mu haɗu din. Shashashan banza, shashashan wofi. Duk wacce za ta zo guri na inda ba zan mata wankan jego ba, wallahi sai dai ta haƙura. Ana samun ɗaukaka haka kawai ne? Haba. Bari ma abin.
A cikin
Saude, bai kamata a ce an kira sallah ki zo ki kwanta ba. Kamata yayi ki fara yin sallah kafin ki kwanta bacci.
Au. Allah ɗan iya? To ban ga daman yi ba, har sai na tashi a bacci.
Mutukar lokaci kamata ya a ce bawa ya fara yin sallah kafin lokacin ta ya wuce. Dan mutukar mutum ya bari lokacin ta ya wuce, ya aikata babban sabo.
To na ji wannan, an ce da kurma cinye du. Wa'azinka ba wani amfanin da za ta yi a gare ni, malam malam. Saboda haka in za ka wuce ka je kai sallanka, ka je kai sallanka, ni sai na tashi daga bacci na yana sallah.
A matsayina na mijinki ba zan so ki aikata abin da zai zama laifi ba. Ki daure ki sauke farali.
Kaga malam dakata, wai in tambaye ka, wai kabarin mu ɗaya ne? Ha? Yaro ya rayuwarka da shiga uzuri na hakan nan. Kaga in za ka je kai sallah ka je kai sallah, ni bacci nake sai na tashi kafin nan ne sallah.
To Allah baki haƙuri. Nauyi ne dai na sauke. Bacci kuma a ci gaba da yi. Don wasu suna can a kwance tun zamanin Annabi Nuhu.
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distorter. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa daura da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
Ladidi, irin wannan tsaraba haka?
Wallahi ko an gaya miki, shi yasa na ce ya zama lallai dole sai na kira ki makin taya ni gani irin wannan harka arziki.
A na ga kayan arziki. Dama haka Talatuwa take da ɗan uwa mai kuɗi haka abin ni?
Yi mana, rai ma kuwa da gaske.
Ka ayyo. Kai abu yayi kyau.
Oh, ashe da sauran hanci dan na guda.
Ke da hancin mana. Kawai sai dai abun nuna ne babu. Amma fa da matsala.
Matsalar me kuma?
Me kike tunani zai faru idan har Alhaji Muktar ya gane cewa ‘yar uwarsa ba ta da ‘ya, bayan kuma kin jefar da ‘yar?
Ni yadda zan yi ya gane? Ai ajiye ta zan yi a gurina, ko zai tafi ita ma garin su, zan batta a gidana har sai lokacin aurenta ya zo sannan. Kin ga ba za a gane ba kenan. Ita ba za ta gane ba kuma shi ma ba zai gane ba.
Me hikimar ki akan hakan?
Kasuwanci, naira maganin wulakanci. Idan har yarsa tana gurina, wani irin arziki kika san zan daga gare shi?
To, yanzu na gano ki. Akwai basira.
Ita zaran ce ta ce ka zo?
Eh, ranka shi daɗe. Ai na yi tunanin ma ta yi maka waya.
Ok, to zaura. To shikenan. Mu ga takardun nan. Ok, ka iya tafiya. Za ka ji daga gare ta.
Haka ne, amma ba ma wannan ba tukuna. Ya kamata kafin ya fito mu samu mafita. Domin sanin kanki ne, wannan layin da muka samu ma a sanadiyar layin Alhaji Ahmad muka same shi. Kuma sanin kanki ne, ko in ce kin ma fi kowa sanin ba ta kiransa da wani layi. Kuma shi kanshi baya kiranta sai da wannan layin. Amma anya binciken Alfa gaskiya ne?
Bincikensa gaskiya ne. Duk wani mai kuɗi baya wasa da layin bankinsa.
Me kike nufi?
Ina nufin akwai layinta na musamman ita ma.
To ya za a yi mu samu layin?
Wannan aikin nawa ne, kuma zai ɗauke ni tsawon sati ɗaya.
Ta yaya?
Yadda barawo yake yin satarsa, bai damu mai sayan kayan sata ba. Shi dai kawai a kawo masa ya siya. Ke dai ki jira ki gani.
Dan me yasa zaki turo min shi? Me yasa ki ba za ki ɗauke shi aiki a kamfanin ki ba?
Yaya, saboda na ga shi agriculture ya karanta. Kuma na ga kamfaninka yana ta'amali ne da kayan aikin gona. Shi yasa kawai na turo shi kamfaninka.
To waye shi?
Ƙanin mijina ne, Alhaji Ahmad.
Shikenan. Zan duba zan ga waje. Allah ya taimaka.
Dan Allah mai nai wa dangi tun da na zama marainiya na ga duk kowa ya kyamace.
Ki talla ki tsaya mana. Abu na zo in faɗa miki.
Wai lafiya ne kika jawo ni kika kawo ni nan gurin?
In faɗa miki, yanzu bayan na koma gida, na je na tarar da ɗakin Umma niki-niki na kayan tsaraba an kawo mata.
Ni wallahi na zata ma magana kuɗi zaki yi.
Amma in banda abinki, ai kayan kuɗin ne. Idan ma ba kuɗin ba ne, za mu je mu siyar da su, ai mu riƙe kuɗin su.
Kuma fa haka ne. To amma ba wannan ba. Kina ganin Ladidi idan ta zo, ta ga mu ba za ta gaya wa Umma ba?
A'a, ai ba ta nan. Na je ni gidan na ga ba ta nan.
Af kenan, wai malamin tsafta ya sha tsafga.
Wallahi kuwa. Yanzu mu je mu san yadda za mu yi da su.
Kin san me? Akwai wani mai kanti. Yana nan, kawai mu je.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana.
Irin binciken da na yi, Aminu. Kai ne silan ɓatan yarinyar nan. Wallahi Aminu, kai ne sila. Kai ne sila. Wallahi, wallahi Aminu. Duk yadda za ka yi, Duk inda za ka yi, duk inda za ka shiga, ka nemo yarinyar nan. Wallahi Aminu, ko ranka ya ɓaci. Aminu, ka cuce ni. Aminu, ka cuce ni. Amma me? Amma mene na ce, Aminu? Amma mene? Haba Aminu. Haba Aminu, yarinyar kirki, yarinya mai biyayya, mai ladabi. Kai ne silan da yarinyar nan ta baro garinsu ta biyo ka. Amma Aminu, sa kai yanda za ka yi ma yarinyar nan kenan. Aminu, ka cuce ni. Haba Aminu, sai da kaga san yarinyar nan ya shiga zuciyata, sannan ka aikata wannan abu. Haba Aminu, kuma na san silanka ne yarinyar nan ta bar gidan nan. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin nazari na gaba ɗaya ya gama nuna min kai ne sila sanadinka ta bar gidan nan, Aminu. Kai ka sa yarinyar nan ta bar gidan nan. Aminu, kar ka bari raina ya ɓaci. Kar ka bari zuciya na ya dagula. Inna lillahi. Allah kana gani, Allah ka tsara wannan yarinya. Allah ka tsara wannan yarinya. Sake ni, kar ka riƙe ni Aminu. Aminu, ka cutar da ni. Aminu. Aminu.
Wallahi ni ma ban san da.
Allah.
Dan Allah mai nai wa dangi tunda na zama marainiya na ga duk kowa ya kyamace.
Dan ubanki sai kin gaya min. Sai kin gaya min inda kika saka min tsaraba ta dan ubanki. Ta yana tsaraba ta gaya min.
Wallahi ba ni na ɗaukar Wallahi ba ni na ɗaukar miki tsarabar ki ba.
Ubanki ne ya zo ya ɗauka na ce miki. Wai ɗauka to?
Sai dai in gafiya ce ta shigo ta ɗauka na Allah.
Wallahi sai na miki duka la ila. Ba dama yin ajiya ba a gidan nan. Babu dama komai sai kin sace tsaraban ma.
Dan Allah ya wani na.
Za ki dawo, na rantse da Allah za ki dawo. Za ki da ki same ni. Na rantse za ki da ki same ni. Wannan wani irin ma bala'i da masifa ne haka eh? Ba dama na la ila. Tsarabar ta ma sai kin ɗauke min ita, tsaraba ma dan masifa ba abinci ba. Aka kawo min daga tafiya gari ya gari ki zo ki ɗauke min ita da rantse. Shikenan za ki dawo.
Ni dai kika jika haka ko?
Kwarai, kai na jika. To bari ma ka ji, wallahi tallahi nan gaba ruwan zafi zan zuba maka ba na sanyi ba, saboda in kona ka.
To ai kin yi a banza. In ma kin kona nan da ke zaki zo ki jinya ta.
Allah ya sawaƙe, in kona ka kuma in zo in yi jinyar ka? He.
Ni dai kika jika ko?
Eh, an jika din.
Na dai san buƙatar ki. Na san me kike so. Duk dai burin naki dai bai wuce dai akan na sake ki ba. Kuma wallahi ba zan sake ki ba. Na sha duk wahala da ke, duk irin wahala da kika bani a baya, kuma na zo na sake ki, wallahi ba zan sake ki ba.
Haka kace?
Eh.
Ba za ka sake ni ba?
Eh.
Ka san wallahi kai mugu ne, ka san ba san ka nake ba, ka nace aka yi auren nan duk azaba da wulakancin da nake maka, duk shanyewa kake, hakan ba za ka sake ni ba ko? To shi kenan.
Banza. Sakariya kawai.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema, ina cigiyar su na mahaifi.
Ki za a siyo.
Kati za ki siyo. Kin sa inda za ki siyo katin ai ko?
Eh, kwanan bayan nan zan je sai na siyo.
To ba nan nake son ki siyo min ba, so nake ki je ƙarshen kwalta ɗin ki siyo min kati. Yanzu nan kuma ki kawo min.
To yanzu yanzu nan zan je.
Saura kuma ki je ki zauna in ta faman jiran ki, ina son na siya data, ina son ne abin da zan yi da kati. Ki ika min da wuri, za ki ga abin da zai faru da ki.
Mu raba?
Yi mana.
Tab ɗijan. Ai wallahi ba za mu raba shi ba, sai dai in ware miki naki. Ai shi yasa tun daga hanya na ware miki nakin faɗa miki. In za ki karɓa ki karɓa, kuma ba za ki karɓa ba to in haɗa in ƙara a cikin nawa. Hannu.
Au ba za mu raba kuɗin ba?
Ke kin gani fa, in za ta karɓa ta karɓa, in ba za ta karɓa ba kuma in ƙara a cikin kuɗin nawa. Wannan masifaffiyar mata, kin san irin masifar ta ko ta san me za ta yi min in ta da ke na ga baki sani ba, baki san abin da za ta yi min ba, ni ungon za ta karɓa.
To ina ruwana, ba ni ne hanyar shagon ba muka je aka sayar wannan uban kuɗi da ya bamu shine zaki ban wannan ɗan mitsitsi.
To wallahi ba zan ƙara miki ba. In za ta karɓa ta karɓa, in ba za ta karɓa ba kuma in haɗe da nawa, ya rage naki. Ke ka sani. Banza. Banza.
Shine nawa ne kuma?
4,000 ne.
Na rantsi da Allah, he ne miki rashin.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki, wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sifiraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai ba.